Shin aljanu za su shiga aljanna ko ba za su shiga ba? A koda yaushe ya kamata ka yi tunani. Shin kowa ya riga ya sani cewa sanannen abu ne cewa aljanu sun kasu gida biyu, akwai mumunai sannan akwai kafirai. Abin tambaya, shin aljanu za su shiga aljanna ko ba za su shiga ba? Wannan shine tambayan da ya kamata ka nemi amsar ta domin sanin makoman aljanu ranar alkiyama, duk da kowa ya san makoman mutane a ɓangaren wuta, a ɓangaren aljanna. Zamanin Imamu Abu Hanifa cewa ya za a yi abin da aka halitta shi da wuta sannan a mishi azaba da wuta? Kamar yanzu Iblis, Allah ya halitta Iblis da wuta, ya za a yi ma Iblis a yi masa azaba da wuta? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da saduwa a wannan lokaci. A shirinmu na yau wanda muke so mu yi amfani da shi wajen jawo hankulan mutane shine, shin aljanu za su shiga aljanna ko ba za su shiga ba? Sanin kowane musulmi ne cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya tanaji wuta da aljanna domin bayansa ne, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wasu ɓangare suna aljanna, wasu ɓangare kuma suna sa'ira. Wanda yake tabbatar maka cewa a dole mutane bayan Allah za su kasu gida biyu, wasu za su tsinci kansu cikin aljanna, wasu za su tsinci kansu cikin wuta. Allah subhanahu wa ta'ala ka tsare mu. A koda yaushe za mu riƙa ji Allah subhanahu wa ta'ala yana alƙawura ga waɗanda suka yi imani kaɗai, alƙawura ta jin daɗi da bishara. Kamar misali yadda Allah yake cewa innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Duka wa'innan ayoyi suna magana irin garaɓasa da masu imani za su samu ranar alkiyama. A koda yaushe ya kamata ka yi tunani, shin kowa ya riga ya sani cewa sanannen abu ne cewa aljanu sun kasu gida biyu, akwai mumunai sannan akwai kafirai. Abin tambaya, shin aljanu za su shiga aljanna ko ba za su shiga ba? Wannan shine tambayan da ya kamata ka nemi amsar ta domin sanin makoman aljanu ranar alkiyama, duk da kowa ya san makoman mutane a ɓangaren wuta, a ɓangaren aljanna. To su kuma aljanu fa suna da makoma a aljanna ko ba su da shi, ko kowane mataki suke? A nan malamai sai suka yi saɓani kan shin aljanu za su shiga aljanna ko ba za su shiga ba. To sai malamai suka yi saɓanin cewa wasu malamai suka tabbatar da cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai shigar da su aljanna ta dalilin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani mai girma da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wali man khafa maqama rabbihi jannatan fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziban. Wannan ayar malamai suka faɗa aya da ke cikin suratul Rahman, aya da ke aya ta 46 zuwa ta 47. Sai Allah ya tabbatar da cewa wanda suka ji tsoronsa suna da aljanna. Haka na Imam al-Bukhari ya kawo cikin bayaninsa wanda Qutaiba ya ruwaito daga Malik, daga Abdurrahman bin Abdullahi, daga bin Abdullahi bin Abdullahi bin Abdurrahman dan Abi Sa'a ya ruwaito daga babansa, daga Abi Sa'id al-Khudri, yake cewa Annabi ya ce inni araka tuhibbul ghanama, ni na ganka kana son tumakai, kana son kiwo, walbadiya da kuma shiga ƙauyuka da daji. Fa iza kunta fi ghanamika, Annabi ya ce in ka kasance cikin dabbobinka, wa badiyatika, da cikin dajin daga ƙauyen da kake, fa'azid, wato ainihin azanta bis salati, ka tashi kai kiran sallah. Idan kai kiran sallah, farfa a sautaka bin nida'i, ka daga muryanka wajen kiran sallah. Sai ce fa innahu la yasma'u mada sautul mu'azzin jin wal ins, babu wasu wanda za su ji sautin mai kiran sallah daga cikin aljanu da mutane, wala shay'un illa shahida lahu yawmul qiyamah, ko wasu abu face sai sun ba da shaida ranar alkiyama. To amma malamai sun tafar da rinjaye kan cewa lalle lalle aljanu za su shiga aljanna, su kuma kafiran aljanu fa, duk da kasancewar an taɓa samun wato ainihin tarka-tarka da wayanda suke gulat da mulhidai a zamanin Imamu Abu Hanifa cewa ya za a yi Abinda aka halitta shi da wuta sannan a mishi azaba da wuta. Kamar yanzu Iblis, Allah ya halitta Iblis da wuta. Ya za a yi ma Iblis a yi masa azaba da wuta? Aljanu ma su ma dangin Iblis ne, kamar yadda Allah ya faɗa a ayoyi da yawa wanda yake tabbatar da cewa wato ainihin aljanu dangin wato ainihin Iblis ne. To Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da wannan, amma ya za a yi musu azaba da wuta? Shine tambayan da mulhidai suka taɓa yi ma Imamu Abu Hanifa kan cewa ya za a yi ma Iblis azaba da wuta bayan da wuta aka halicce shi, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratu wato ainihin Sad, iz qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tin fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin fasajada al mala'ikatu kulluhum ajma'un illa iblis istakbara wa kana minal kafirin qala ya iblis ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadai astakbarta an kunta min al'alin. Sai ce qala ana khairun minhu khalaqatani min nari. Allah na fi shi alheri yasa ba zan masa sujuda ba saboda ka halicce da wuta, wa khalaqatahu min tin, kuma ka halicce shi da turbaya. Daga nan ne sai Abu Hanifa ya ba da amsa practically ga shi wannan mulhidin da ya yi wannan tambaya. Sai nemo laka busassu, sai ɗauko, sai rafka mishi aka, sai wannan mutumin sai tsalla ihu, sai tashi yana ihu yana kururuwa, har sai da sarkin gari ya fito yake cewa ya kai Abu Hanifa, me ya faru ne? Sai Abu Hanifa ya ce tambaya yi kuma na bashi ansa ta yadda zai fahimce ta yadda ya kamata. Sai ce me ya faru? Cewa ya za a yi ma Iblis azaba da wuta bayan da wuta da aka halicce shi? Sai ce to ni gani na yi ai shi da laka aka halicce shi, to ya zai yi ji zafi bayan na buge shi da laka? Wannan ansa sai ta fito ma kowa da kowa, sai ya fahimci haka. To wannan yake tabbatar da haka, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa dangane da Iblis cewa shi Iblis dangi ne, wato shine dangi ne na shedanu, da shi da zuriyansa Allah ya ɗora su, wato ya sallada su a lokaci, ya sallada su akan wa'inda suka bashi dama. Kamar yadda ya zama wato ainihin yadda Allah ya jarabci Annabi Adam alaihi salatu wassalam da Iblis a lokacin da ya zamanto sababin fitansa daga cikin gidan aljanna. Kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul Saba, Allah ce inna ibadi laysa laka alaihim sultanun wa kafa bi rabbika wakila, cikin suratul Isra'i. Ba wanda Iblis yake da ikon batar da shi sai wanda ya bashi kofan da zai batar da shi. Shi kanshi Iblis ya tabbatar da cewa ba yadda za a iya batar da kai in har ka riƙe Allah, domin ya ce fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in, sai ce illa ibadaka minhumul mukhlasin. Da izzanka sai na batar da duk bayan Allah, sai dai bayan ka wanda suke da ikhlasi. Kenan babban matakin da zaka tsare kanka daga Iblis shine zaman to kana da ikhlasi. Sannan sai ce Allah ya sake faɗi cikin suratul Saba ya ce laqad saddaqa alaihim iblisu zannahu fattaba'uhu illa fariqan minal mu'minina. Haƙiƙa abinda Iblis ya yi yana fa ya zato ya tabbata yake da buri akai, lalle ya tabbata, sai dai fariƙan wasu shashi ne na mumunai ba su samu daman bin Iblis ba, Iblis bai samu daman fisgan su ba. Ma kana lahu alaihim min sultan. Daga din da Allah yake magana, me yasa za ga mutane da yawa idan sun aikata abu sai su ce sharrin shedan ne, sharrin shedan ne? Za ga da yawa aya an Allah ya kawo ayoyi yana kawo su ne bisa sharrin kanka, ba sharrin shedan ba ne. Domin Allah yake ce a wata aya ma Allah ce waye wato ainihin walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Ba a ce shaytan ba, ba kawo shaytan ba, wato ranka abin da take rayawa. To nan kuma gashi Allah ce ma kana lahu alaihim min sultanin illa lina'lama man yu'minu bil akhirati mimman huwa minha fi shakkin. Shedan bai da ƙarfi wajen batar da mutane, sai dai Allah yakan yi haka tan jarabawa ne domin ya tabbatar da ya bayyana mana ga waɗanda suka yi iman da Allah da wanda suke shakka. Wanda suke shakka akan Allah da ranar kiyama za su bi shedan. Sai ce wa rabbuka ala kulli shay'in hafiz. Sannan Allah ya sake faɗi cikin suratul wato ainihin A'raf aya ta 27 ke cewa ya bani adama la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min al-janna. Kakku yadda shaydan ya ku ƴan ayan da ƴan bani Adam, kakku yadda shaydan ya ruɗe ku ya fitine ku kamar yadda ya fitar da iyayenku daga cikin gidan aljanna. Yanzu anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatuhuma innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu. Yana ganin ku da shi da kabilunsa ta inda ba sa ganin ku, ko ba ka ganin su. Inna ja'alna shayatin awliya lil ladzina la yu'minun. Lalle mun sanya shedan majibinta ne, majibinci ne ga wa'inda ba su yi imani ba. Duk wanda bai imani ba za ka samu yana jibintan al'amuran shedan. Allah ya sake faɗi a wani aya cewa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. Har dai zuwa dai ƙarshe ayoyin suna da yawa. Sannan ga hadisi wanda yake tabbatar da shedan yana da mataimaka wajen hallaka mutane, wajen ɗora su akan hanyar bata, domin shi ya ɓace to yana so ya samu abokan tafiya.
Kuma ya tabbata mana aka ce ma Iblis yana da al'arshi, kamar yadda wato hadisi wanda aka ruwaito daga Imam Ahmad aka ruwaito, aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato arshi Iblis fi bahri yab'asu sarayahu fi kulli yawmin ya wato ani yaftununa an-nasa fa a'zamuhum indahu manzilatan a'zamuhum fitnatan lin-nas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Iblis yana da al'arshi a saman ruwa, sannan yakan tura dukkan sojojinsa waɗanda suke 'yan karakinsa, wato ainihin wato mutanensa, sojojinsa, su fitina mutane. Wanda suka fi kowa batar da mutane a duniya su ne wanda suka fi kowa matsayi a wajen Iblis. Wannan hadisi ya tabbata. Sannan ga hadisin wanda Imam Ahmad shi ma kanshi ya rawaito wannan hadisi kuma akan cewa inna shaytana qad isa, wato hadisi zuwa dai ƙarshe, wato inna shaytana yad'u arshahu alal ma thumma yab'asu sarayahu fi nasi fa aqrabuhum indahu manzila a'zamu indahu fitna yaju ahadun fa yaqulu ma ziltu fi fulanin hatta taraktuhu wa yaqulu kaza wa kaza. Har ɗayan su zai zo ya faɗa yadda ya batar da wani, ban bushe ba sai da na bar wane yana faɗin kaza da kaza, na je na sa shi yayi gulman wane. Haka dai zai ta yi har sai ya ce ban gushe ba, wani zai zo ya ce ban gushe ba har sai na raba tsakanin mata da miji. Duka wannan yana daga cikin shiri na shedan domin ya batar da bayansa, bayan Allah subhanahu wataala. Sannan kamar yadda Allah ya faɗa, kamar yadda ya faɗa cikin suratul Baqara da yake cewa ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Wannan shine dai bayani a taƙaice kan cewa shin Iblis zai shiga a wato shedanu aljanu za su shiga aljanna ko ba za su shiga ba? Za su shiga aljanna, domin kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa a daina amfani da wato ainihin a daina amfani da turasun dabbobi, wato bayan kashin dabbobi, domin abincin dabbobin aljanu ne. Kuma mu daina wulaƙanta kashi, in ji manzo Allah, saboda abincin ƴan uwan mummunan aljanu ne. Haka wanda yake tabbatar da cewa lalle a cikin aljanu akwai mumunai, sannan sakamakon mumuni shine kuma zai je aljanna. Da haka wannan magana da ake rinjayarwa cewa aljanu za su shiga aljanna, lalle magana ce mai ƙarfin gaske. Sai sa game da abin da ya shafi kafiran aljanu, aka sa annabi ya ɗaukan mana mataki kan domin kar mu je mu faɗa ɓangaren su, su da za su je wuta mu biyu su mu je wuta. Shine ɓangaren duk abin da za mu nemi tsarin shaidan. Idan saduwa za mu yi da iyali, annabi ya faɗa da za mu nemi tsari da shaidan. Idan abinci za mu ci, annabi ce kar ku ci da hagu, ku ci da dama, saboda shaidan shi ke ci da dama. In ruwa za a sha, a sha da bismillah. In bayi za a shiga, ai addu'a, a nemi tsari daga shaidan. Duka wannan yana daga cikin abubuwa wanda aka yi mana bayani akai dangane da abin da ya shafi wato ainihin Iblis, wato da kuma shedanu baki da. Da haka jama'a, ba zan cika ku da surutu ba. Wannan shine abin da ya takaita cewa lalle sheda aljanu, mumanan aljanu za su shiga aljanna. Da haka yan uwa, a cikin wannan shiri namu ina muku fata alheri. A nan zan tsaya, zan dakata da wannan shiri. Da haka idan ka kasance sabon zuwa ne a wannan shafi namu na Asad Islam TV, idan baka yi subscribe ba, ka danna subscribe da alaman kararra domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu ta wato ainihin addinin kasiranka. A nan nake tsayawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.